Ne na ɗauki nauyin karatun kaina, na yi karatu makaranta har nake abin da nake yanzu. Tabbas su Farfesa tunda suna tsayawa gaban alluna suna karatu, kuma duniya ta san su, ba su iya faɗin yadda abu yake. Amma lalle 'yan Sans Frontier suna mana illa ga kuka. Wannan shine gaskiyar magana. Ku dakta ku yi shiru, ku prof ku yi shiru, mu za mu faɗi. Amma da wata manufa ake kashe kukat. Wannan shine gaskiyar magana. Domin an yi bincike, Turawa sun yi bincike lokacin da suka kawo corona, me yasa ba ta yi illar da ta yi musu ba a Turai? Aka tabbatar musu cewa a wani icce ne da ake ce baobab, shi ne an mahi yawan 'yan Afirka ke amfani da shi, kuma wannan sinadarin da ke cikin itacen ba zai bari wannan ƙwayar cutar ta corona ta yi tasiri a cikin mutanen Afirka ba. Shi yasa wannan cutar corona ba ta yi tasiri a Afirka ba, saboda iccen kuka. Kuma binciken da an kai, an ka gano babu wani maganin corona wanda ya kai makura ga magani sai kwame. Wanga kwame na kuka, ka jiƙa shi ka sha, ka ci ɗaya ne, su ne an maganin corona. Ga research ɗin da Turawa su zan sun kai, to suna ganin suna da wani abu da suka so su turo shi can gaba, wanda in kuka na raye to ba zai affecting ɗin 'yan Afirka ba.
Aikin da muka yi tun da safe, in ka tashi ba tuna yau irin samari ko matasa, ka tashi da safe ba san inda kai ba sai majalisa. Ka tashi da safe ba san inda kai ba, ba ka kiyo, ba ka awo, ba ka saye, ba ka saidawa.
Wannan shine mai da aka taso shi daga 'ya'yan itacen kuka. Wannan mai matsayin kamar madaran kuka yake. Yana maganin kuraje kuma yana gyara jikin masu, idan an sha shi ga jiki yana gyara jiki.
A gidauniyar Baiwa Foundation ta gudanar da gagarumin gangami a yau domin wayar da kan matasa, musamman akan hanyoyin da za su tsayu da ƙafafuwansu. Shirin dai wanda ya gudana a garin Talatan Mafara da ke jihar Zamfara, wanda gidauniyar Baiwa Foundation ta aiwatar ƙarƙashin jagorancin Dr. Mika'ilu Barau Talatan Mafara. Sun gudanar da wannan gangamin ne domin wayar da kan matasa ta yadda za su tsayu da ƙafafuwansu. Kuma an yi kira ga matasan nasu nisanci zuwa barace-barace da tumasanci da dukkan abun da bai kamata ba. Shirin dai ya gudana Talatan Mafara, inda aka ilmantar da su ta yadda za su tsayu da ƙafafuwansu, musamman akan sana'o'i na yau da kullum. Kuma a cikin shirin an bayyana tasiri da amfanin da kuka take da shi a cikin al'umma da kuma yadda take ƙara lafiya. Ga yadda shirin ya kasance daga Talatan Mafara da ke jihar Zamfara.
A samu a hitar da matasa daga zaman a kashe wando da jiran ta ɓare ko kuma ta fashe. Ɗaya daga cikin dogaro an yi a amfanin dogaro da kai shine hana hangen na wani. Idan ka dogaro da kanka, ba lokacin da kake da na hangen wani. Shekaran jiya na ga an hitar da wani report a Kano, wata yarinya aka ce mata Shamsiya Adamu, shekara 19, amma ita shugaban wani syndicate na sata wayoyi. Ta haɗa team na mutum biyar, ita ka sato wayar. Akwai Idris Shehu, wanda shi ko abin da ya kai shine ya san shi a dillalin wayar, duk ta sato ya sai da aka saida. Akwai Abdulmajid Haruna, shi ko ɗan shekara 23, shi ko duk yadda an ka da waya yana iya shiga ya buɗe. Allah mai baiwa, ya kasa gane cewa ga yau ga ita kamata wanda ita sai na wanda ita inda bai dace ba, yana iya tafiya ya buɗe wayar ya mai password ɗinka da komi domin a taya sai da wayar. Yana da wani shi ko in aka kawo mai wayar, duk account ɗin da aka riƙe ciki ya san yadda zai iya shiga ya kuɗin ka cikin banki. Ka diba wanda ta irin wa baiwar, amma ya koma kuma ka sai an sato waya kana wanda kamata ce shi na ya kera nashi ATM machine, a to ana amfani da local ATM machine nashi. Amma shi yanzu ya yi sai zai shiga wayarka ya gano password ɗinka ya ebo kuɗinka. Su biyar dai in taƙaita, an sun shirya wani syndicate na barayi a cikin garin Kano. Kai an ɗan a ta sau gare ta, shi ko aiki ne shine da kai ta da Ɗauko ta da kai sako ga wanda zai sayarwa. Don haka organized crime criminality ne wanda an ka shirya, ba wai an shi cikin rashin jahilci ba, a'a, an shi sane, an shi da ilimi, ilimin da ta kamata a yi amfani da shi. Ƙarshen da wanda za a kashewa amshi waya ta yi yana cikin waɗanda sun ka nemi na kansu, amma an raba shi da rayuwa ta kan abin da ya ta neman ma kai ne, halalin kai ne. A rage aukuwar ayyukan ta'addanci idan muka dogara kanmu, na imani baya da ko buƙatar tambaya. Lokacin da mutane sun ka dogara kansu, sun ka zama busy wurin ayyukan halat, to ayyukan ta'addanci za su rage. Ba za mu kalli abin a hannun wani ba. An kawo mana da talauci da yunwa, to idan mi kuma yanzu za mu ga cewa ai mu je sai mun kashe wani kana buƙatar mu tafiya. Ba buƙata a ce sai an kashe wani buƙatar tafiya, domin ba mu da talauci, ba mu da yunwa, ba mu hangen na kowa. Tun ba mu hangen na kowa, to ai mun samu dogaro da kanmu kenan, muna da aikin da muka yi. Tun da safe in ka tashi ba tuna yau irin samari ko matasa, ka tashi da safe ba san inda kai ba sai majalisa. Ka tashi da safe ba san inda kai ba, ba ka kiwo, ba ka awo, ba ka saye, ba ka saidawa. So lokacin da haka ta samu, to a society ko kuma in ce al'umma sun samu kansu cikin wani bondage na hitina. Amma idan yau ka tashi da safe ka san akwai inda ka yi, inda za ka mai da taro kwabo, to ina ganin babu wani abu da zai tama da hankali wanda zai sa a haɗa kai da kai don a ce a ci mutuncin wani, don a ce a sagi wani, don a ce a sace kayan wani, ko don a ce a gogulin ɗin masana'antar wani. Abu na huɗu, dogara da kai yana buɗe ƙafofi na samu. Lokacin da kowa dogara da kai ne, za a ga kowa gwargwado abin da ka samu. Wata rana malam na cewa ya je wata ƙasa, abin da ya birge shi, ya samu mutum uku sun haɗa ƙarfi da gwiwa sun buɗe shago guda, ga mai aski, ga mai yankan ƙumba, ga mai gyaran ƙawa cikin shago guda. In ka zo ba ka hitowa sai ka zo sabo. Kuma kowa da charges ne, wanda zai ma aski daban, wanda zai yanke ma kaiwa daban, wanda zai yanke ma, wanda zai goge ma kan shuka daban. Yau in ka ce kana son irin wannan shagon Mahara, ina ganin babu shi. Kuma ba don ba masu iya sana'a ba, kuma kowa na son abin da aka samu da sana'a. Kowa na so, kowa yau abin da ya so a zan zama Dr. Mika'ilu. Kowa abin da ya gani Dr. Mika'ilu dare guda ya zama haka. Ka tambayi Malam Bakari, ka tambayi Dr. Mika'ilu, duk sai sun kai ni mini market suna awon shinkawa. Wanda bai da labari ka tambayi tarihin su, za su gama sai sun kai ni mini market suna awon shinkawa. Ana yi da wani da cewa magajin shi ya riƙe shi, ya ga cewa ba sai ba ta ta karɓo ne sai Allah ya mata cikawa, sai ya ga bai iya zama. Ya ce wani ce zan baka sana'a, ya ce a ban son kuɗin sana'a, a bani abin sana'a. An gaba shi baro, ya fara tura baro yana kai kaya. Da kuɗin da ya samu wurin baro, ya samu kuɗin da sai a tarugu ya sa cikin baro, ya kama kewaye gari da shi. Da wannan kuɗin ya samu jarin da ya amshi shago haya. Da wannan kuɗin ya samu abin da ya, okay, da wannan kuɗin ya samu abin da ya kama tahiya ya koma fatauci. Ya je ne ya ɗauko, ya je ne ya ɗauko, ya je ne ya ɗauko, ya kawo don jama'a su amfana. Ina ganin iyakar sanin ciwon kai a nan. Yau mutanen Mahara wanda ba kaka gani ya san abin da ya zama, ya yi tallan rake, ya yi tallan ice, ya yi turin baro, Allah ɗaya iyaka da shi zama abin da ya zama. Kuma muna so mu zan kamar su. Ya ko muna so mu zan kamar su, tsakanin Allah sai mun yarda da matsayin da Allah ya aje mu, kuma shirye muke mu ɗauki sana'a ko da wani na ganin ta kaskantatta, in dai tana biyan buƙata. In dai sana'ar nan za ta biya buƙatar ka. Duk wanda ya bar tsahin shi gida ko iyalan shi, ɗiyan shi ne ko matan shi, ya taho da musu abin da ya ci jihadi ya hito saboda Allah. Ya ko zai samu kai ne cikin waɗannan mutane da Allah ka magana idan sun ka neman abinci. Amma idan kai to ka zauna majalisa, abin da ya kaso mota mai kyau ta wuce, kai wani shege wancan Prado, kai waccan 92 ce, waccan 2014 ce, waccan 2024 ce. Shi dai an abu, shi dai abu. In wancan siya son ka zama, ka ɗauki ƙwallon. In kana so ka san ka zama, duk wanda aka son a zama ɗan ƙwallo, kana ya zama shi. Yayin zama yadda zama ba ta yi nuna yana iyawa ba, kuma ya ce samu ɗaukaka, kai ma Allah zai baka ɗaukaka. So ba a ce dole sai sana'a ta kaza ba. Wani na cewa a shi Jarin miliyan kaza, miliyan kaza. A'a, idan ka shiga Kano za a ga wani ya aza tonton ɗin shiga hannu yana yawo, kuma da wannan tonton ɗin zai ci iyalan shi. Allah ya sa albarka cikin wani abu saboda ya tsaka niyya ta da wannan tonton ɗin. To kaka tsaya jiran 5 million, 10 million kafin kai abin da za ka yi. Yanzu da harkar network, social media ga da network ɗin ga irin da aka tattala da abubuwa. Ban ce ka yi kasuwancin waya ba, ka sai da abin da ba kana ka tafi sau shi ka ci kuɗi ne sun yi sama, ka kasa yadda za ka yi da wanda ka anshi kuɗi ne. A'a, ko dai da cikin waya ana kasuwancin halal wanda kowa ka iya ci abinci, kuma halal ce, kuma Allah ya sa albarka, kuma ka zama abin da baka tunanin ka zama. Da yake ana nuna min lokaci yayi, da wannan nika godiya ga Allah da shugaban ko shugabanni na Baiwa Foundation da Allah ya ba su hikima na su shirya tarurruka irin wanga, da fatar wanga taron ya zama ba shi an na ƙarshe ba, multiples of irin waɗanga tarurrukan za su samu. Observation ɗina shine a yi ƙoƙari a buɗe katin gayyata. Idan an yi restricting katin gayyata, akwai mutanen da abun zai unhwanar da su kuma ba samu zuwa ba, balle abun ya unhwanar da su. So idan ana son mutum 100, an yi masu tag ɗin za a yi na 100, to a bar damar mutum 500 waɗanda saurare za su yi gobe, su za su zakuwa kujerar gaba. Don yanzu akwai wani tunanin a gani da ba a gani ba, da an buɗe abin ko da an zo da ba a tunanin ma a gani. Yafo da waga nika cewa Allah shi taimake mu, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
A gusar da waɗannan itatuwa don mu daina amfani da su saboda muhimmanci ko kuma manufar da suke son su cin mata su iya cin mata. Ya ce daga ciki sun yi tunanin ko a rubi a sassare su, mutane za su gane mi an manufa. Ya ce kuma bai yiwa a zo a sai icen ka a ce a kai shi ga gonarka ko gidanka. Duk ga dai mutane suna zuwa dazuzzuka da mi suna injecting wasu poisons waɗanda suke sa waɗannan itatuwan yanzu muka ganin suna mutuwa rampantly. To ban sani ba ko akwai wani bayani da shi ainihin professor zai mana wanda zai mana kamu bisa ga cikin ƙasida sai ya bayani cewa akwai tsutsotsi da wasu chemicals da suke sa iccen yana mutuwa, a dan wayar mana kamar ba.
A maza sauran. Da maganinnuka da yake a cikin jikinmu, ina son in ƙara bayani ga manya-manyan mu da manya waɗanda Allah ya ba iko irin su ciyama, domin su ƙara ƙarin bincike ga dazuzzukanmu, domin ana ɗaukar wasu suna yi ma coci irin na kuka allurai domin kashe mana itace. Domin me? Saboda an gano iccen kuka yana mana wani asirrai da maganinnuka ga jikin ɗan adam, kamar yadda dakta ya faɗa muna. Don haka ciyama, ku ɗauki malumma da manya-manyan al'umma waɗanda za su dinga zagayawa ga dazuzzukan.
Mahaifa ba ta mato ba, a kaɗa a bata. Shin da ruwa za a kaɗa ko ana iya saya ga kunu ko hura? Wane ne ya kamata a yi mata mai haihuwa?
Ce malam, ka yi magana kan cewa tana maganin ƙuraje. Shin to ta wace hanya aka bi domin ta magance wannan cutar? Sannan ka ce ana haɗa sabulu da ita. To da wa'anne sinadarai aka haɗa sabulu da ita?
Tambaya ta ta farko ita ce, malam, ka san akwai kuka, akwai madarar kuka. To ita madarar kukan tana da amfani ko ana shan ta ne kawai? Tana da wani amfani a cikin jikin mutum ko dai ana shan ta ne kawai?
Ila zan fara da tambaya ta ƙarshe. Madara kuka. Eh? Kamar yadda na yi bayani ɗazu, wannan shine mai da aka taso shi daga 'ya'yan itacen kuka. Wannan mai matsayin kamar madara kuka yake. Yana maganin kuraje kuma yana gyara jikin masu, idan an sha shi ga jiki yana gyara jiki. Mata sukan so su yi amfani da mayuka wanda ke gyara musu jiki. Wannan mai bincike ya tabbatar da cewa yana gyara jikin fatar ɗan adam. Sannan sabulu, za a yi amfani da ganyen shi iccen kuka da ainihin ɓawon shi da sayun shi, sai a tafasa. Bayan wasu kwanaki idan an tafasa shi, za a cire, sai a haɗa shi da mai, za a dinga juyawa har ya zama sabulu. Wannan shi ta hanyar da ake samun sabulu kenan.
Da mai hawan jini da mai ulcer. Maganin ulcer shine idan mutum yana so ya gwada, alhamdulillah, ga yanzu muna fuskantar azumi. Duk wanda ulcer ba ta barin shi ya azumi, ya gwada sati da ke bi ma shigowar azumi, ya gwada ya ɗauki ya dinga ɗiban garin kuka tun da safe, yana haɗa da madara yana sha kwana 3 zuwa sati guda, ya gani idan wannan azumi ba zai iya yin shi ba. Wannan an jarraba, an tabbatar da yana aiki. Da safe mutum ya tashi ya ɗebi garin kuka ya haɗa da madara ya sha, har zuwa daga bakin kwana 3 har zuwa sati guda. Gwargwadon tsananin ita ulcer ɗin, gwargwadon yadda zai yi sauƙin yin azumi idan ya yi amfani da wannan magani da aka samu ta hanyar amfani da garin kuka. Idan mace ta haihu, mahaifa ba ta faɗo ba, za a ɗebi cibi biyu na garin kuka a jiƙa ga ruwa, a yi bismillahi, sai a bata ta sha. In Allah da za ta samu sauƙin wannan matsala. Amma yana da kyau ku sani, ni ba likitan gargajiya ba ne. Wannan yana buƙatar ku je ku ƙara tantancewa. Wannan wani abin da za mu gani a cikin littattafai ne, kuma wani abin da an jarraba shi ne an ga ya yi aiki. Saboda haka wanda ya karanci likitanci da magunguna zai iya ƙara ba da bayani ingantacce wanda za a iya dogara shi fiye da abin da za a ji, domin wannan abin da littattafai suka yi bayani ne nake muku bayani. Wani jinin shi bai iya ɗauka wani magani, wani kuma jinin shi yana yin daidai. Saboda haka a ƙara bincikawa. Wanda yake magana akan cewa magungunan zamani idan an zo da su, yin amfani da wasu magunguna na itace na hana su su yi tasiri. Saboda haka shin kashe itatuwan nan za a yi ko ya za a yi? Sannan kuma da barazanar da ainihin wannan itace ke fuskanta, abin da nake son ba da shawara shine, shi ice, magana ta farko shine yana da rayuwa kamar yadda kowace halitta take da rayuwa. Saboda haka idan an kai ƙarshen rayuwar shi zai mutu, ko da wani sanadi ko ba sanadi zai mutu. Abu na biyu shine wannan shimfiɗa da ake can ɓawon kuka, wannan shimfiɗa ita ke da rayuwa, ita ke tura ita ice ya yi kauri, ya samar da ainihin ƙashin ice can ciki, sannan ya samar da ɓawon ice. To matukan ba wannan shimfiɗa ta ice an ka samar da matsala gare ta ba, icen bai mutuwa. Ina fatan za ku fahimta. Wannan meristematic tissue shine ke da rayuwa. Idan ana son kashe icen kuka, za a yi sara kewaye a tabbatar da wannan shimfiɗa an sare ta. In aka sare wannan shimfiɗa, an ka sa gishiri ko kanwa, to wannan ice zai mutu. Saboda haka hanya ko ta hanya an ka bi, in dai ba wannan hanyoyi wanda suke tabbatacci ba, yana da wuya ice ya mutu haka kawai kai tsaye. Wani na tambaya cewa shi iccen kuka ko kuma kayan iccen kuka akwai abin da za a iya haɗa shi ya zama guba ga halittar ɗan adam. Wannan gaskiya ni ban sani ba, ban iya san cewa lalle ga abin da za a haɗa shi ya zama poison. Yana da kyau mutane su ƙara bincikawa. Ina jin kamar su ne tambayoyin da aka yi.
Wa alaikum salam.
Gabatar tare da abokan aikin domin mu ƙara fahimtar inda dogaro da kai yayi. Ina so in tambayi Malam Kubaniya amfanin Dogaro da kai, kamar yadda mun ka ambata, abu ne mai kyau ko mara kyau, mutane ya zama sun yadda da kansu. Mutum ya yadda da kai ne abu ne mai kyau ko mara kyau?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Idan an ka ce dogaro ga kai, ko ga kalmar ɗaya an ka tsaya, za ka gano cewa kai ka zan mutum da kanka. Ma'ana, ba wai wani ka yi ka influence naka ko ya sa ka kai wani abu, kai da kanka ka ga abin da ya dace ka yi, ka yi. To me yasa? Saboda kana da abin da ka iya ɗaukar kanka ka yi abin da ya dace wanda ka gani ga kanka. Idan ka zama ba ci makwance, komi ka tashi sai ka ce wane ya mana, to duk hukuncin da zai yanka dole shi da ka bi. Duk da gidan in ka zauna kan lura, duk abin da zai tasowa zai yi alaƙa da wani abu da za a kashewa. To idan ba ka da shi, ko shawara wadda ta dace a ɗauka gare ka ba ta. To idan ka dogara ga kanka, ka samu makanka abin yi, to za ka ci gaba da riƙe wannan girman naka, kuma a ga girmanka, kuma ka yanke hukunci inda ya dace ka yanke shi, kuma ya yi aiki. A duk da dai akwai abin nan, na so in yi tsokaci ga wata magana da yi cewa ga wani nan, ko ni da wani da ya bayani ya ce sai da mun sha awon shinkafa cikin mini market. Malami nake na primary, tare da shi an kai posting namu makaranta Hura Primary School. Na yi karantarwa secondary school, na yi karantarwa polytechnic, na yi karantarwa jami'a, amma duk karatun da ni dogaro ga kai ya same shi. Babu talla ko sana'a wadda za ka kawo sunanta wadda bai yi ba, kuma ba komi ba don in dogara ga kaina, in yi abin da nika son in yi, kuma in yi karatun da nake. Idan za ka diba kaina na za ga hakora akwai, ba komi ce ba don in kare ma kaina mutunci.
Alhamdulillah, malam ya yi muna a hajiya da yake mun tattauna kuma kamar mun ki taɓo mata, amma da duk abin da mun ka haɗa yana da alaƙa da mata da maza. Za ka sha mamaki, za ka samu gurmu ya buɗe shago na tela kuma ya zama professional designer, fashion designers, gashi gurmu. Ka shiga Zaria ka gani, sai ka ga mutum gurmu amma da shago. Haka za ka samu matar aure cikin gidanta ta yi umarni da wata ƙaramin kasuwanci, ta tanadi abun da manya waje ba su da shi. Gehen da mata za su unhwana da abin da muka tattauna na dogaro da kai, ko da suna gidajen mazajensu ko kuma ba su samu yin aure ba.
Alhamdulillah. Mata kuwa su ma daidai su tsaya su dogaro ga kansu. Don saboda mace ko da mijinta ya yi tafiya ko kuma yana ga gari yana nesa, idan tana da wata sana'a da take yi na cikin gida, to za ta iya taɓa abun nan da ta dogara ga shi ta yi lalura ta kamin mijinta ya zo. Kaga kuma akwai amfani haka nan ko? Sannan mace tana da 'ya'ya, ba wai dole ki kashe zuciyarki dole duniya komi sai mijinki ya yi miki ba. A'a, akwai abubuwa da dama waɗanda ba ma da sanin mijinki ba sai ki yi abinki kuma ya ji daɗi. Akwai kasuwanci kala-kala, duk da magi kika sai su a cikin gidanki za ki amfana. Don ko da ba a zo sayan shi ba ne, ke za ki ɗiba ki sa ma miyarki ki ci abinci ki ji daɗi. Ashe ko kaga dogaro ga kai yana da kyau, ba wai maza kaɗai ba, mu mata mu ma an kai su mu dogarowa. Saboda akwai lokacin da mijinki ba shi raye, idan ki iya dogaro da kai, kukanki kaɗan ne.
Amma idan baki iya dogaro da kanki ba, wallahi kukanki mai yawa na, don har abada ba ki barin kuka. Amma da zarar kina da sana'a yi, sai ta kare miki wannan baƙin cikin da aka zuciyarki na rashin mijinki bai ne miki abubuwa, ga ki kina iya wa kanki ba tare da ke samu babbar damuwa ba. Saboda haka mata, ina ba ku shawara, wallahi dogaro ga kai ba ga maza ɗaya dogara ba, gare mu ma ya dogara. Duk da mijinki kwanci shike ba shi da lahiya, ya hita ya nemo miki. To in ba ya da lahiya, to ke kuma sai ki yi zaune kina dibi ne bisa gado? Amma in kina da abin da zaki, sai ki yi, ki taimaka ma 'ya'ya ne, ki taimaka ma kanki. Dogaro da kai shi a haka nan. Amma matsawar babu dogaro ga kai, to wallahi akwai hitina, kuma akwai jin haushin namiji, kuma akwai yawan faɗa da namiji, kuma akwai baƙin ciki da damuwa ga zuciya. Amma wallahi duk mace da adda sana'a ta kanta, wallahi ba ta kashe zuciyarta komi sai mijinta ya yi mata. Wallahi wani abu sai dai ya gane shi da ita. Kuma wannan jin daɗi na yana jin daɗin ta nan. Saboda haka mu yi tsaye ga ƙafafunmu, mu tallafa ma rayuwarmu, mu tallafa ma 'ya'yanmu, mu taimaki kanmu da kanmu.
Alhamdulillah. Daga ƙarshe, Malam Hassan, mun yarda da cewa addinin Musulunci bai yarda da zama ba aikin yi ba, bai yarda da tumasanci ba, bai yarda da bara. Mun tattauna hadisai da dama da sun kai magana ƙin yarda da hannunka na ƙasa, domin Allah ya albarkaci na sama bisa ga na ƙasa. Me a fahimtar mu ga wanga a ƙarƙashin dogaro da kai?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So kamin in ce komi, akwai buƙatar mu godiya wurin Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna muna mu ne ke cikin wannan taro, ba wasu ba ne. Saboda ka ga ma kanka a cikin irin wannan al'amari ba ƙaramin taimakon Ubangiji ba ne. Wani abu ne wanda aka sanar da kai na duniyar ka da lahirarka. So ina ganin idan akwai wasu wurare da ke da matuƙar muhimmanci a rayuwa, mu rinka wato ganin mun ga kanmu a ciki, to wannan wuri yana ciki. Kamar yadda malam ya yi bayani akan dogaro da kai. So akwai wasu abubuwa waɗanda su ne gishirin dogaro da kai, wanda duk yadda aka in ka dogara da kanka, idan ba su ciki gaskiya akwai damuwa. Na farko shine gaskiya. Matuƙar kana da gaskiya, to idan ka dogara da kanka za ka samu taimakon Allah a ciki. Na biyu kuma shine ka nemi taimakon Allah cikin abun nan da ka dogara a kansa. Tun lokacin da ka nemi taimakon Allah a cikin wannan al'amari, kai kuma za ka samu nasara. Kamar abin da Allah ke faɗi a cikin littafinsa cewa, kamar yadda na ce, tsoron Allah, Allah da kansa ya bayani kuma haka abin yake: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharija wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abin ma bai tsaya nan ba. Tsoron Allah, in dai ka ji tsoron Allah cikin kowane al'amari, wannan kada ma ka yi, in ma kai kokonto to kanka ne. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah zai mashi mafita. Kuma da Allah ya magana bai ce mafita guda ba, mafita ba su da adadi, shi kaɗai ya san adadin su. Shin wanda Allah ya mafita akwai abin da yake nema? Ba shi. Ya maka mafita nan duniya, kuma ya maka cikin kabari, ya maka gobe kiyama. Ka samu sa'a. Muna fata Allah ka muna mafita. Bayan haka kuma Allah ke cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Dogaro kenan, shine gaskiyar dogaro. Duk wanda ya dogara ga Allah. Na ce kuma Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya zama mashi gata ko ya isa masa. Bisantu wanda Allah ya isa ma, ko wani abu da yake jira? Ba shi. So amma suna tafiya da juna. Ka dogara ga Allah, ka nemi taimakon Allah, kuma ka dogara ga wani madogarar da za ta sa ka samu taimakon Allah a ciki. So kun ga wannan kacokan ma rayuwar gaba ɗaya ya zama wajibin mutum ya yi tsaye, ya yi dogaro ga kansa, kuma nemi taimakon Allah a ciki. Akwai malam na bayani, ina buga ma kaina misali. Lokacin da na yi tunanin ya kamata in dogara ga kaina, nemi taimakon Allah, sai na ɗauko wani abu da ina tunanin ya ma za a yi, ina tunanin mutane na ganin ban iyawa. So amma abin da nake kallo, Umarnin Allah ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin sha'ani na duk abin da muka sani Allah ya gaya mana shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma in muka yi shi akan wannan abu shine ibada. Duk yadda abu ke da kyau ko mai kankani ko mai in bai cikin umarnin Allah, bai cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi a banza. Domin duniyar nan ba za mu tabbata a cikin ta ba. Saboda haka menene za mu yi wanda umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, wanda kuma za mu samu kyakkyawar rayuwa a cikin wannan rayuwa? So a taƙaice dai, ni kamin in zo nan, algatu malam, don in tabbata wanda ya dogara kaina, sai da na tsaya na buga bulo, na buga interlock, sannan na ɗauko duron da ruwa na tara, kuma na samu taimakon Allah a ciki. Wanda wannan dogaro a cikin sana'a ko abun yi shi ya kai ni da hannun kirkiri wani abu duk Zamfara State kowa na ganin ya aka yi na kirkire shi, kuma taimakon Allah ya shigo ciki. Kowa ya san wanda ya san wanda ke biye da ni, ni ne ciyaman na wake da shinkafa na jihar Zamfara. Wanda babban abin da muke kira shine a kowane irin al'amari na zaɓe a dubi cancanta, ba magana girma ba ko kuɗi ko wani abu. Menene za ka ba Allah? In duk wanda ka zaɓa, ranar lahira Allah zai tambaye ka. So da ka taimaka ma wani ya gyara duniya shi, kai ka lalata lahirar ka. Ƙara ka gyara duniya ka kuma ka gyara lahirar ka ta zaɓi abin da ya cancanta. Idan kuka dibe ni duk da kayana kala kala, saboda in tabbatar da mutane ko yaushe ina wani abu wanda zai tabbatar da cewa madogaran nan ga abin da nake ciki. Kuma duk abin da ya kawo wannan, na dogara kaina, ban kalli wani na iya wani abu ba. So wannan abin ya ƙara min ƙwarin gwiwa, ban kallon wani wai saboda shi in ban kaza. An kai wani yanzu inda nake aiki ɗan ƙaramin wuri ne, amma sai in ga yaro 17 sun zo sun yi aiki wuri na, kowa ya samu wani abu ya tafi. So yan uwa musulmi, gaskiyar magana, wannan dogaro ga kai ba ƙaramin al'amari ba ne. Dogaro ga kai shi zai sa ka yi abin da yake daidai kuma ka tsaya ga kansa, ba ka kallon barazanar kowa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka ma uwayenmu da alkhairi da malamanmu. Allah ka sa wannan taro da muka yi zama sanadiyar tsira gare mu da sanadiyar samun gafarar Ubangiji gare mu. Abokai na yan gwagwarmaya, wannan ƙalubale ne gare mu. Ya kamata mu yi tsaye. Duk lokacin da ka dogara ga abin da ka samu madogara, shi kuma Allah zai shiga ciki. Muna roƙon Allah Ubangiji ya shiga cikin dukkanin al'amuran mu. Kuma kamar yadda Malam Nasir ya ce a taimaka mana, ya kamata lokaci bayan lokaci, ina kyautata duk lokacin da za a sake irin wannan taro, to kilan za a lullunka, za a lullunka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gajerar tattaunawar mu muka cewa mun samu wata matsaya ta cewa dogaro da kai ya zama abincin kowa, kada wanda ya yadda an ka bar shi baya. Kamar yadda malam ya bai da misali, shekarun da suka wuce, tun daga wasu shekaru mutum ka tattalin ya yi abin da kira asusu. Duk ka ka dawo ka sai da ƙirgin ka, ka sai da fatu ka, sai da duk abin da ka sai ka yi ko sai ka yi talla, akwai ɗan abin da aka baka kana ɗabi'a kana kashe. Ɗaya daga cikin matsalar sana'o'inmu ita ce kana kashe abin da baka samu. Amma idan abin da kaka samu kana barin surplus, ana ɗan rage wani abu ciki. Ina iya tuna wata rana yana kallon hirar Dangote, ya ce baya da gida a London, baya da gida a Lagos, don ba su an makasudi ne ba. Amma yara ne suna gidan London, amma shi Dangote matsayin Dangote bai da gidan London ko bai da gidan Lagos. Ya yi so ya kwana inda a gurguje jiran ya kai ta don ya yi gaba wurin wani, saboda ribar da ya samu ya ƙara ta cikin capital ne, cikin jari ne, don jari ya tashi gaba. So in ba mu kai cin kansa ba, kada mu ci kansa. In fara ta kamata mu sai matan mu sai mata fara ta sa yaji ta ci. Wanda ya ci kansa, Allah ya taimake shi ya ci da kansa. Kai Allah ya kai ka inda ka ci kansa. Kaga akwai abun mamaki, jama'a sun riƙe wayoyi hannu, sai aka mutum ya taho ya ce kuɗin mota ya kafa da amana da wayar 500,000 ga hannu, kuma bai da kuɗin mota zuwa kusa. To me amfanin waya gare kana bara kuma ga kada abun kuɗi ga hannunka? Majalisi kawai kujeri ɗaya muka ɗumawa. A ajiya ta kawo mana inda mata za su umfana da harkar sa kai a dogaro da kai. Malam ya kawo mana dogaro da kai da ya alƙanta mana shi da duk yawancin mu nan abin da ma buri da shi zama mu musulmi. Ya fita da musulunci bai yarda mu yi tumasanci ba, ko mu yi zaman banza, ko mu yi zaman zage-zage, ko mu yi zaman ashar. To kaga ya dogara ya waje ga kanmu mu tashi ga wannan matsayin daga yau, mu ga cewa ni muka iya yi. Kada ka ji kunya idan kana da wani aboki da aka wani abu, don Allah samu ziyara ta Kana kai mai ziyara yau, gobe kana miƙo mai. Ina ganin wani kwamiti da an kai, wani ya ce ya mance taguwa ta cikin wardrobe, amma duk shi ya babu kahinta. Mutum guda na kuma ya yi sabon layi, sai an jira shi ya dawo kafin a buɗe wardrobe. Amma samari sun hidari cikin unguwar saboda kowa da so a gane kahinta. To kai ka baro shi yau an ka to ka zamna matsayin ka na kahinta, kana koyo, wata sai a kuma shi ku waɗannan su za ka samu wani paracetamol ko ka sai wani ruwan sha da abin da ka samu. So ina ganin mun yi muwafuka da abin da muka faɗa, kuma muna fatan Allah ya aza mu ga daidai, kuma mu yi ƙoƙari mu canza zuciyarmu, because ba komai ba ne abin da ka zuciya ne. Idan muka bari zuciyarmu ta yaudare mu, mun yaudare kanmu. Idan mun ka yi ƙarfin zuciyarmu kuma shi kenan sai mu samu biyan buƙata. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Uwaye na mata, kuma ba muku a baya ba. Na yi wani ƙwarin ciki ƙwarai da gaske samun kaina a wannan ɗakin taro, a inda matasa suka yi tunanin taruwa domin bita, su ji wani abu da sun ka sani a tunatar da su in sun mance, ko wani abu da ba su sani ba a sanar da su. A zan ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya, duk da lokaci ba zai ba mu ba. A magana kuka da Profesa Gwaram ya yi, hakikanin gaskiya ita kuka wata albarkar ƙasa ce da Allah ya arzuta Talata Mafara da ita, wadda duk Zamfara State babu ƙasar, babu wani gari da adda albarkar iccen kuka wanda ya kai Talata Mafara. Kuma wani abu ne da mutum yake ce ma natural gift by Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda idan muka yi utilizing wannan gift din, to Allah zai ƙara muna kuma ya ƙara muna kuma ya ƙara muna. Lalle kuka ta sha wahala ƙwarai da gaske, domin lokacin da aka zo baka Maridam, ina jin an kashe mana ita ta fi icce 500 a wannan lokaci, wanda kwamenta shi ɗaya wani business ne wanda akwai kaso kwame aƙalla duk Talata ana iya yin buhu 1000 da kwame a hita da shi sassan Najeriya, wanda yanzu babu wannan. Miyar kuka, ni ɗin nan ban da wata sana'a da ta wuce in dai in hau ice in yanko ta in zo in sayar domin in samu kuɗin da zan sarrafa rayuwata da ita, wanda ta hanyar wannan iccen kukan ne na ɗauki nauyin karatun kaina, na yi karatu makaranta har nake abin da nake yanzu. Na san akwai wata kuka har yanzu in ni biyo ina ganin ta, ana ce mata ɓantar gare ta, ita ta taka wani abu da kwaɗo sai da an gama ɗori. So wani source of economy ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu, wanda wani ya yi tambaya cewa menene ko akwai wani iri da zai mai gurbinta, amma profesa bai ba shi ansa ba. Babu shakka babu wani iri da zai mai gurbin kuka. Matakin da kakannin kakanninmu sun ka ɗauka na renonta shi ne ya kamata mu mu dawo da shi domin samar da ita ga jikokinmu da aka yi, don kada tarihin ta ya mutu. Kowa ya ɗauka makai ne zai ɗauki ɗan ɗan kwame biyu ya shuka shi a leda, in ya fito ya ɗauke shi ya kai shi gona ta ya shuka, kuma ya ci gaba da renonta har lokacin da ta girma. Wannan shine mataki kawai na tabbata kuka a yankunan. Abu na biyu, a wani ya taɓo abin da ni nika so in faɗi game da ita, amma sai dai bai buɗe bayanin ba. Babu shakka cikin abin da Allah ya mana na baiwa, kuka tana cikin magungunan da aka ce ma kattaɓu, wanda idan muna amfani da ita babu wani ƙaramin ciwo da ka iya shigan mu, babban ma in yana cikin mu yana hita. Tabbas su suka yi fesa tunda suna tsayawa gaban alluna suna karatu, kuma duniya ta san su, ba su iya faɗin yadda abu yake. Amma lalle 'yan san volunteer suna mana illa ga kuka. Wannan shine gaskiyar magana. Ku dakta ku yi shiru, ku prof ku yi shiru, mu za mu faɗi. Amma da wata manufa ake kashe kukat. Wannan shine gaskiyar magana, domin an yi bincike, Turawa sun yi bincike lokacin da suka kawo corona, Me yasa ba ta yi illar da ta yi musu ba a Turai? Aka tabbatar musu cewa a wani icce ne da ake ce bawoba, shi ne an mahi yawan 'yan Afirka ke amfani da shi, kuma wannan sinadarin da ke cikin itacen ba zai bari wannan ƙwayar cutar ta corona ta yi tasiri a cikin mutanen Afirka ba. Shi yasa wannan cutar corona ba ta yi tasiri a Afirka ba, saboda iccen kuka. Kuma binciken da an kai, an ka gano babu wani maganin corona wanda ya kai makura ga magani sai kwame. Wanga kwame na kuka, ka jiƙa shi ka sha, ka ci ɗaya ne, su ne an maganin corona. Ga research inda Turawa su kan sun kai, to suna ganin suna da wani abu da suka so su turo da shi can gaba, wanda in kuka na raye to ba zai affecting ɗin 'yan Afirka ba. Wannan ku farka matasa, ko wani matashi ya ɗaukan makai ne, zai je ɗauki ɗan ɗan kwame ya shuka shi ya fito, kuma ya tsare shi ya tabbatar da kuka. In an kashe ma 10 sai ka shika 100, sai ka gani to a za a yi da kai. Wannan shi ne. So sai ɓangaren matasa, kamar yadda Malam Nasu da ya magana cewa dogaro da kai da barin cewa sai da wani da rayuwa. To lokacin da ake waɗanda maganganu, sai na ga kamar duk da ni na aka magana. Na yi abin da Bature ke ce ma suicide lokacin da nake ganin ya kamata in dogara ga kaina siyasance. Da lokacin da na fito na ɓantale da gandu ba a hissan gandu ba, mutane da yawa su yi ta ganin wauta ta ƙwarai da gaske, cewa a yanzu duk wanga abu da ake gidansu da shi ya fita. To da ina cikin gidan nan, da yanzu ba ni ne ke magana wannan wurin ba. Don haka cikin harkar dogaro da kai, wannan babban misali ne ga matashi cewa ni na yadda in ta in biɗo ma kaina. A gwada man yadda ake kamun kifi in kamo, ya yi kullum ana wankan tarwaɗa. To don haka matasa, ina gaya muku cewa neman na kai da dogaro da shi ɗin shi ne mahi a'ala. Idan kana ganin kullum sai wani kake iya rayuwa da shi, to wanda Allah ya amsa da kai da shi kun mutu, kai noma shi ne haka amma kun tafi. So kullum mutum ya zama mutum ne mai tunani, mai tunanin makan shi menene zai zama daidai gare shi. Yanzu misalin da zan ba da, idan a kana ganin kai yaron wani ne, kuma ba ka iya ɓallewa ka tafi wurin biɗa irin yadda shi yake fitowa, radda ya mutu ya an garwa yaron nan ɗaya ne wala su koma haka koma yaron ɗayan. Amma in ka fita biɗa ka samo na kanka, to kai ma za ka tara yara da yawa wanda za ka amfani, kuma ka koya musu yadda za su tafi su ma su biɗi na kansu don su amfani da baya, generation after generation. Amma godfatherism da ake magana shine muke yaƙi da shi yanzu. Na yi wani magana lokacin da aka rantsar da ni na shiga office, na san bidiyon ya yi ta yawo a social media, cewa zan yaƙi da bangar siyasa iyaka ƙarfina, domin ba wani abu wanda ka iya kawo rashin zama lafiya ga al'umma wanda ya kai bangar siyasa. Kuma matsalar da ke ga bangar siyasa shine wanda kake wa bangar siyasa fa, kila lokacin da kake nan kana faɗa ne a kan shi, ana saranka, ana hitar ma ko kana police station, radda ka kwana police station saboda shi, wallahi ranar shi sai ya hau mata tai. Ba iya ka kwanci hankali annan ba, tun da jima'i ba sai da kwanci hankali aka yi nai. Kai kana ta police station ka yi faɗa saboda shi, to shi yana can da mata ta cikin gado, cikin zare da muɗe. Sai yana da kyau mutane su gane abin da aka nufi. Na faɗa ma 'yan social media ta da suke kewa da ni, nake gaya musu a aikin ku yana da matuƙar muhimmanci, amma shi ma wannan aikin kar ku ɗauke shi a matsayin sana'a. Wallahi social media ita ma ba sana'a ba ce. Ku je ku nemi sana'a, ku dogara da kanku, kuma da izinin Allah babu abin da ka tabbatar da al'umma ta zauna lafiya wanda ya wuce adalci. Ko ku kanku da ake shugabanta, idan ba kuwa kanku adalcin ba, to ba zai ba shugabanni dama su yi muku adalci ba. Zan yi amfani da wata dama in faɗi wata magana.
Don a manzo Allah yana kwance a cikin masallaci sallallahu alaihi wa sallam, sai sahabbai sun daga ya tashi da mayafin shi ya yi zaune, sai ya ce musu, ina horon ku da kowa ya je ya nemi arzikin shi ta halas. Ya ce yanzu mala'ika Jibril ya sanar da ni cewa ba arzikin mutum ya bibiya ta fiye da ajalin shi, kuma babu wanda zai bar duniya sai ya ce arzikin nan. Don haka ina umurta ku, ku je ku biɗe shi ta hanyar halas. Sai na Ali karramallahu wajahu ya yi toron gadi, ya ce wani ƙauye da doki ne, sai ya sauka, sai ya ba ba ƙauye doki, ya ce ya riƙe mai. Kai ba ƙauyen, lokacin da ka diba nan ka diba nan, yana cikin masallaci yana sallah, sai ka kwance ragamar doki, sai ka ce ka ba wani, sai ya baka dirhami 5. Ku tuna jama'a, shi tun can ana ɗan wanda abu din ne ba sata ba, in wanda ya gani a bashi abu ne. Sai na Ali ya hoto, sai ga doki ne ga can yana yawo ba ragama, sai ta ina wanda duk ba rikon doki na? Sai aka ce ai lalle ko da aka ga yayi nan, don haka babu ragama. Sai ce to da Allah a ce a biyo ne a sai ne ragama. An ka wurin da ragama, a sai ragama dokin sai na Ali ce an ka je an ka sai da sai wa ya ce ah, lalle ko yanzu ne kama ragama ni sai da dirhami 5. Sai ya ce to ga dirhami 5 a an so bai ragama ta. Ya ce wallahi ina sallah na kunuta in ni fito wanda ni ba rikon dokin ga in bashi dirhami 5 fi sabilillah. Bai jira da ta halas ba, ya samu ta haram. Ina jin wannan makalar za ta karantar da wasu da yawa. So ka nemi abun ta halas, ko ma me za ka nema sana'an ma ka nemi ta halas. Duk abin da za ka samu ta haram ɗin zai zo maka ta halas, zai zo maka ta daidai. Malam Sani, kana so ka aisha abin magana garan magana ce ta matasa, kuma dole a wurin yi communicating da su ba. Cikin shirye-shiryen gwamnatin mu, na san ƙoƙarin da mai jagora ta yi akan matasa, wanda ya raba mu da form guda 1540 ƙaramar hukumar mulki ta Mafara, kuma kowace ƙaramar hukuma haka ya raba su, kuma ya ce a bawa matasa, ƙananan matasan 'yan kasuwa, matasan mata, da kuma waɗanda ya san ba su iya sana'a, wanda su sun yi son kullum abu ya zo musu ta yau kwabo. Wanda wannan fom ɗin ni na raba shi da hannuna, na tara mutane, wala Allah cikin nan akwai wanda sun samu wannan fom, cewa duk namiji matashi in ya cika wannan fom, gwamna zai ba shi 20,000 20,000 har shekara guda. Wanda ya cika shi ƙaramin ɗan kasuwa, gwamna zai ba shi 150,000 ya je ya ja jari. Mata da aka san suna harkar kuka da daudawa da gishiri da makamantansu, ya ba da na naira ɗari dubu hamsin hamsin, su ma za a ba su wani. To kaga wannan wani abu ne da ake ƙoƙarin gina al'umma ga dogaro da kai. Ba dan nan ba mahallin siyasa ba ne, amma tun da shugaba ne ya zama nauyi a kai ne ya yi ko ɗan siyasa ne ke ne ko ba ɗan siyasa te ba. Kuma idan shugaba na irin wannan, to adalci ne ka ɗorewa, kuma Allah zai ci gaba da taimako ne. So mu ma mun ɗauki wannan matakin, wanda da izinin Allah local government Talata Mafara za ta yi designing wannan form ɗin da izinin Allah domin ta raba su ga matasa da mata, wanda aƙalla ƙarfi bai fi jiki ba, abinda local government take iya badawa. Kuma insha Allah a Baiwa Foundation, da izinin Allah zan kare ɗinku a nan a cikin wanda program, domin in Allah ya so muna son mu taɓo ko ina ya zama matasa sun mori roman demokuraɗiyya. Fata na shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa wannan ƙungiya mai albarka, kuma ta ci gaba da tarurruka irin waɗannan, domin abu ne sabo gare mu, sabo ne, amma a ci gaba yana da matuƙar amfani. Kuma wurin gayyata a faɗa gayyata, domin yana da kyau ba ma na cikin gari ba, ya zama Baiwa ɗin nan tana da rassa a mazaɓu, tana da rassa a villages da kuma districts, wanda in an yi haka da izinin Allah za mu samu hanya ta wayar da kan al'umma a sauƙaƙe, kuma su fahimci abin da aka yi. Allah ta'ala ya bai kowa gida ne lafiya, kuma Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji.
Mu da muke jagorancin ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko yi muku adalci. Duk abin da za mu azabi wa mu gare in ba daidai ba ne, kada Allah ya ba mu iko. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Talatan Mafara yau matashi ne ke mulkinta kuma wanda ya san ciyar. A Baiwa Foundation ƙungiya ce ta kowa da kowa, ba ta da alaƙa da siyasa ko wani abu. To haka idan ta zo da bayani, za ta faɗi bayani na gaskiya ta kowa da kowa ce. In ka diba na za ka ga wanda ka APC da wanda ka PDP duk an taru don a yi abin da ya dace. To ni, I'm sorry to say, da APC, amma mai girma gwamna yana ɗana bom wanda Zamfara in ya tashi ta zamanto ta ƙwarai. Kusan dalili 80 to 90% na mukamai ne matasa ya kama. What does that mean? Idan ka sa matasa ga lamari, ba abin da ake su kallo ba, a miza su a cibin gara su don su ba su gina wani record. To ba da time an ka taho abu ya tabbata, wallahi duk wani ɗan ƙarya mai wani abu ya tashi aiki. Don haka in kana da wata ƙarya da ka kai ta cutar Zamfara, to ka tuba. An ɗana bom, in ya tashi wallahi akwai matsala. Muna godiya ga gwamnati ga abubuwan da ta yi na alheri, wanda Mika'ilu ko Dr. Mika'ilu yana yin wasu abubuwa suka wanda suka complement ɗin abin da gwamnati yi. Yana cikin mutane da ka ganin don mi za ka koma ka zauna wai sai an baka wani abu. Je ka da kana da tala ba mu da tabbani. Yana ƙoƙarin gwada ma mutane ni a daidai ka yi ka san ciwon ka, kaɗan abin taso ka wani wanda ya dace don a samu ci gaba. Honorable ya taɓa zama abokina, don yanzu ban cewa abokina na tuna shugaban ƙaramar hukumar ya sani muna cikin matasan da duk abin da ya taso za mu faɗi. Wannan waɗanda muka sai aka ci a bar shiga da to shi yasa sai siyasa ta koma ga wasu mutane waɗanda suka ganin bari su shige ɗaki su yi abinsu. To Allah ya kawo lokaci, matasa ku adda lokaci cikin aikin da za ku yi. Muna sakakace, muna barin ruhunan zaɓe, mata suna zuwa ana ba su yankan yuƙa da ₦1000 suna jiwa ƙura, muna faɗa bala'i. Wanda bai karya ba in bancin da wannan foundation da ta ba da abinci yau, Allah ɗaya sai Allah. Duk dan barin mata su ta amsa yankan yuƙa da ₦1000 a jiwa ƙura da mu hito mu tabbatar da mu adda ƙura, mu za mu tabbata don abin da zai tabbatar da mu. Ina fata wadda Allah ya ba wannan shugaban ƙaramar hukuma kuma ya san ciyat, ya yi amfani da sanin ciyat ya gyara ciyat.
Muna godiya ƙwarai da gaske honorable, kasancewa kana da ɗimbin abubuwa a gabanka, kana da ayyuka tashe ga sunan a gabanka na al'umma da kake jagoranta da kuma naka masu aminta kai yadda cewa duk da haka za ka karɓa wannan kira da wannan gayyata ta to wannan ba ƙaramin abin a jinjina maka bane ko mai godiya a kan shi ba. A mai martaba Sarkin Mafara, muna godiya. Mun tabbata akwai wani abu da ya zama tarnaƙi wanda da zai iya tunkuɗe shi, da ya tunkuɗe shi ya kasance a halarce na nan wurin, amma haka Allah ya tsara bai samu damar zuwa ba. Muna miƙa godiyarmu ga masarauta akan haɗin kai da goyon baya da take ba wannan foundation a cikin ayyukan da take yi. Muna godiya ga manyan baƙi wanda aka gayyato suka zo a nan don su halarci wannan taro su kuma saurari kasidun da aka gabatar.
Ba ƙaramin sadaukarwa ba ne ga mutum ya jingine nashi lalurori domin ya zo yi na wani. Muna godiya akan wannan ƙwarai da gaske. A wasu mu ma daga wasu garuruwa suka zo, a kamar chairman na Ɗaiba, duk da rashin kyawun hanya da abubuwan da ke jingine a cikin wannan hanyar, zuciya dai tana nan da dai kawo ya da kawo. To alhamdulillahi, ga shi nan tare da mu kuma ya samu a halarta wani ɓangare na wannan taro namu. A masu gabatarwa, muna miƙa matuƙar godiyarmu zuwa gare ku. Kun yi duk abin da ake buƙata a yi ga kasidu da kuka gabatar mana. Na tabbata da yawan mu kamun mu saurare ku zo mu nan, to kamar ɗin muke akan abubuwan da kuka gabatar a cikin kasidu. Honorable Chairman ya yi magana akan miya da ɗiban miya. To alhamdulillahi, da manyanmu uwayenmu kenan da har zuwa gare mu ɗin, mun yi wannan aiki, mun yi zuwa daji, mun yi ɗiban miyar, amma watakila iyakar bayanin ke gare mu ko kuma abin da ke gare mu na fahimtar miya shine a busar da ita, a rage ta, a sa ta cikin talle, a mai da ita miya, a tuka tuwo a ci. To ashe abin ya wuce nan. Halartar mu nan, su profesa sun tabbatar mana da abubuwa na fa'ida wanda yanzu tashin za mu yi daga nan, za mu tashi da wannan ilimin mu ƙaru da shi kuma mu bazar da shi zuwa ga wasu wanda ba su halarta ba. A shi kenan, Alhaji Nasiru ya yi bayani. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na tabbata matasa sun samu caji. Wa'yansu mu ne idan suka tashi, wataƙila sun sa su tashi da zuciya wadda a canzazza daga zama cimakwance zuwa wani abu daban. Muna godiya ƙwarai da gaske. Matasa da suka halarto wanda aka shirya wannan saboda su, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma su ɗauki wannan a matsayin saƙo wanda za su isar ga waɗanda ba su halarta ba, kuma a samu canji na zuciya da canji wanda ake buƙata na dogaro da kai a cikin matasan namu. Muna godiya ƙwarai da gaske mata iyayenmu da ke nan. Na tabbata waɗansu su yanzu za su tashi da wani tunani ko da tsimi na isar da wannan saƙo zuwa ga wanda ba su halarta ba, cewa miyar kuka nan da muke kaɗawa, to ashe ba kaɗawa ɗaya muke mu ji daɗin ceto ita ba, ga wasu fa'idoji na ta. Saboda haka za su isar da saƙon da suka samu ko suka karɓa daga nan. Muna godiya ga kowa da kowa da halarta wannan wuri. Kamar yadda na ambata da farko, akwai 'yan kasuwa cikinmu, akwai manoma cikinmu, da sauran dai abubuwa na yau rayuwa ta kullum. To don an baro su an tauro a sallaci a saurari wannan, to muna matuƙar godiya. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu nan ya mayar da mu gidajen mu lafiya. Kuma insha Allahu Baiwa Foundation ta koyi abubuwa, kuma insha Allahu za ta kiyaye bisa ga ƙudurinta na ci gaba da irin wannan tarurruka da ke da amfani ɗimbi zuwa ga al'umma. Taro na gaba insha Allah za a samu wata kasida ko wasu kasidu wanda su ma suna da irin wannan bearing ga rayuwar al'umma, kuma a gayyaci al'umma su zo su saurara kuma a ji ni za bayar na kamar ce taimako ko tallafi. So Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, Allah shi ƙara mana lafiya. Wanda dalilin wannan taro, Allah shi ƙara mishi basira da fikira. Shugabanmu da ke nan, Muna godiya ƙwarai. Allah shi ba ku ladar wannan taro ko kuma wannan tsari da aka zo da shi, kuka taimaka aka ga ya gabata. Profesa mai gabatarwa, Alhaji Nasiru, Allah saka muku da alheri, Allah shi ƙara basira. Jama'a, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko za mu so ka gabatar masu kallo da cikakken sunanka.
Sunana Bilyaminu Adam.
A ga wannan taro da aka gabatar, ko in ce aka gudanar a yau, na ita wannan gidauniya ta wadda Dr. Mika'ilu Barau Talatan Mafara yake jagoranta, ko ce shine founder nata, wato wanda ya asasa ta. Menene makasudin shi taro na yau da aka gudanar?
To, auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim, amma ba ta yan uwa, assalamu alaikum. Abu na farko, ina gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana daidai irin yanzu. Wato makasudin a wannan program ɗin da aka yi yau ya ta'allaka ne ba don komi ba ga matasa. An shirya wannan program ɗin ne ga 'yan uwanmu matasa maza da mata, domin mahi yawan samari sun yi roping ɗin hands ɗinsu, wato sun rungume hannuwansu, sun yi kwance, babu kowa ya dogara da aiki ko kuma amshi. To duba da wannan mun ga ya kamata mu ainihin faɗakar da 'yan uwanmu matasa don su tashi tsaye su san ciwon kansu, su tashi tsaye su nemi na kai. Ya, ko dai kana da ko an baka ɗin, idan kana da naka an ƙara ma ƙwarin gwiwa. Wannan shine makasudin wannan kira ga matasa domin wayar da kai. Wani ya san abun amma rashin ba a ƙara mai bayani ba a kai, kaga sai a yi ta wasu 'yan bige-bige haka. Amma alhamdulillah kira matasa sun amsa kira, wayanda suke nan ciki da kuma wayanda suke waje sun amfana sosai da wannan lacca da aka yi ta ainihin abin da ya shafi kasuwanci da kuma ita abin da ya shafi iccen kuka da ake yawan kashewa a cikin wannan jiha.
Ita wannan gidauniya, menene muhimman ayyukan da ita wannan gidauniya za ta ci gaba da aiwatarwa kamar yadda aka assasa ta? Menene tsarin abin da aka aiwatar da ita wannan gidauniya domin ta ci gaba da aikatawa a kai?
Masha Allah. To wannan gidauniya tana da programs da dama da za ta yi, akalla za su kai kwara 12. Wannan da ɗaya daga cikin programs ɗin da za ta yi ne sai aka fara da bugun lamba, wannan ɗaya kenan. Yanzu wannan mun fara da ɗaya daga cikin tsare-tsaren wannan ƙungiya, awareness kenan. Shi ne muka fara yau, shi abin da muka gudanar. Wasu sauran kuma insha Allah ba da daɗewa ba za mu ɗauko ɗaya daga ciki. Sauran daga cikin sauran da za mu gudanarsuwa akwai taimakon marasa ƙarfi domin su tsaye da kansu, su samu jari. Na biyu akwai kai marayu, wato waɗanda suke marayu maza da mata, makarantan ne da suka shahi a primary, secondary da tertiary institution. Sannan akwai sana'o'i, koyon sana'o'in hannu da ma dai ko iri. Wannan ƙungiya duk tana ɗaya daga cikin abin da take da ƙudurin aiwatarwa. Sai dai mu muna ɗauko abin ɗaya bayan ɗaya, tsari abin yake da shiya, ɗaya bayan ɗaya muke ɗauka kowane program muna aiwatar da shi insha Allah.
Kamar da ka ce a ita wannan gidauniya misali an asasa ta ne domin abubuwa musamman na abin da ya shafi matasa da bunƙasa rayuwar matasa da ci gabansu na kuma su dogara da kansu. Kuma ka ce akwai tsare-tsare na programs, wato shirarwa waɗanda suka fi a ƙirga waɗanda kuke da shirin aiwatarwa. Shin menene saƙon da kake buƙata ka isa ga ɗaukacin waɗanda za su amfana, ko ai wannan wayar da kai zai kai gare su na cewa su riƙa amfani da tunaninsu domin ƙirƙirar abin da za su rayu a kai ba tare da sun koma maula tumasanci da roƙe-roƙe ba a hannun 'yan siyasa ko makamancin haka? Kuma sannan ita ƙungiyar ta siyasa ce ko ba ta siyasa ba ce?
To bari mu fara ma da wannan gaba ta ƙarshe. Wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce. In ka kula, mai girma ciyaman na garin Talatan Mafara, Honorable Yahaya Yara Abubakar, Ba jam'iyyar mu guda da shi, balantana a ce ta siyasa ce. Kowane ɓangare mun gayyato kuma mun kai invitation kuma sun zo wurin. Don haka ba mu da ɓangaranci, wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce. Amma yanzu duba da ko makabarta kake ko sallah kakai, sai an ce ka sa siyasa in dai ɗan siyasa kake. Don haka mu ta yi haka nan ɗin. Amma dai manufanmu, kira na shine ina kira waɗanda suke da hannu da shuni, musamman 'yan siyasa waɗanda jagorancin al'umma ya rataya wayan kansu, to Allah su duba su yi koyi da irin wannan ƙungiya. Ko babu komi ana baka su haƙƙin al'umma suna gudanarsuwa, to ya kamata su yi wani abu wanda al'umma za su fahimci cewa lalle ana gudanar da shugabanci a madadinsu. Amma dai duba da yanzu gaskiya wa'yansu jagororin da suke jagorantar mu a wakilcin siyasa suna dai a madadin aljihunsu. Ni abin da na fahimta kenan, ganau nake kuma jiyau nake kuma ina da tabbaci. In kuma wani yana ɗan gardama, to da Allah sai a ɗan gwada mu gani. Mun sani akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce irin a yi ire-iren waɗannan gidauniyar. Don mi? Don ko ba komi in an amso daga constituency yau, a ce yau ɓangare kaza muke so a yi program kaza akan abin da ya shahi maza ko kuma mata. Amma ba a rihe ba sai bayan shekara 4 a dawo a ce kuma ana son mutane, sannan a ba da taliya ko kuma atamfa, kuma ka ce kana so ka koma ka ci zaɓe. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa.
A daga ƙarshe, wani saƙo kake da shi muhimmi dangane da abin da ya shahi al'umma da kuma shi wannan tsari naku da shirin da kuke da shi? Kuma wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni na duba da cewa ya kamata a ce sun shigo su ma domin gina irin waɗannan gidauniyoyi kamar yadda shi Dr. Mika'ilu Barau ya ga yiwuwar ƙirƙirar wannan abu? Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni su ma don su shigo, ba a siyasance ba, su yi domin taimaka ma al'ummarsu?
Masha Allah, kamar yadda na ce, ni na sani akwai za ka ga wasu 'yan siyasa in za su ba da abu sai su ce 'yan ɓangaren siyasa su kawai, while sun je wakilcin al'umma ne ka cokam na gari. To ta ya za a bambance wanda ka siyasa ka da wanda bai siyasa ka? Ai da ka ci an gama wannan, kowa naka ne. Ina kira ga masu hannu da shuni kamar yadda na ce, don Allah a waiwayo, akwai hanyoyin isar da ire-iren wa'annan gidauniyoyin a isar ma al'umma sako, kuma ba wani abu ba ne da za a ce an kashe kuɗi masu yawa, wanda mutum guda, ɗan kasuwa ne, mai zaman kanshi ne, ɗan siyasa ne, duk za su iya zuwa da wannan ainihin hanyoyi na taimakon al'umma. Sannan shi mai wannan uban wannan gidauniya gaskiya ya daɗe yana da ire-iren wa'annan ƙudurorin. Ni kaina ina da irin wa'annan ƙudurorin, sai dai ban samu tsani ba ko in ci matattakala da zan riƙa don a isar da wannan saƙon. Kamin yanzu dama muna da ire-iren wa'anga ƙudurorin, kuma sai an kai daidai da waɗuwa ta zo daidai da zama. Kaga tunda mun samu support, to sai mu yi ƙoƙari kawai mu mara mu yi abin tsakaninmu da Allah, mu kuma kyautata don abin ya isa inda aka so a isar.
To daga ƙarshe ga shi, wane godiya za ka yi ga mahalarta da kuka gayyato, kama tun da kamar da ka bayyana cewa shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara da sauran jigajigan 'yan kasuwa da masana'antu da suka halarci wannan taro, na godiya za ka yi ka cokam gare su na irin shigowa da suka yi aka dama tare da su kuma aka sha?
To kafin in fara gode ma kowa, sai na fara gode ma Ubangijinmu da ya ba mu wannan dama muka aiwatar da wannan. Gaskiya ina ƙara godiya ga Dr. Mika'ilu Barau ɗan baiwa da irin support da kuma dama da ya bayar na gudanar da wannan aikin alheri. Abu na biyu, ina godiya ga masarautar Mafara da irin kulawa da kuma bai da shawarwari da ta bayar domin ganin wannan program ɗin ya ci gaba. Sai ainihin kira ko in ce godiya ga shi shugaban wannan ƙaramar hukuma na Talatan Mafara, wato Honorable Abubakar Yari Yahaya, Honorable Yahaya Abubakar Yari, irin gudunmawa. Gaskiya mun kai mai invitation ƙure, duk da hankalinmu bai ba mu ba. Da a taƙaice dai mun kai ko da muka kai mishi invitation cikin dare jiya, ya saurare mu kuma ya fahimci abin da muka zo da shi, kuma ya godiya ce insha Allah zai zo. To kusan ma Ya yi ƙoƙarin ya ce to bari in ba da nawa gudunmawa ga yadda ya ji tsarin ƙungiyar tana so ta gudanar. Ya ce to ya ba mu gudunmawa ta ruwa a katin 10 da kuma lemu. To kuma wannan in ana samun irin wannan jagoranci, gaskiya abu ne wanda yake da kyau, wanda hannun wurin na ce mishi to wannan muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, amma dai muna son ka zo wurin participating ɗinka ga wurin mu ne mu shi muke buƙata, don Allah ka zo kuma don ka gani, don mun san kana da ire-iren irin wa'yan tunanukan, abubuwa ne sun kai yawa. Shi yasa kuma ya ba mu gudun assurance, tabbacin cewa zai zo, kuma ya amsa gayyata. Kuma ina godiya ga yadda ya zo an ka ƙara program da shi, ya yi jawabai cikin hikima, kuma ya ce shi ma wannan ƙungiya ya kamata ya ba da tashi gudunmuwa na ya riƙa ya ga an yi abun da ya kamata domin ciyar da al'umma gari gaba. Ina godiya ga mahalarta a wannan taro, musamman yan uwanmu da suka hito da rassan Ƙauran Namoda Gusau, Tsafe, Bakura, Maradun, Gumi, Bukkuyum da dai sauransu. Gaskiya ina godiya sosai. Mun yi wani zumunci na musamman, mun kuma yi raha, wasa da dariya da hotuna. Akwai wa'inda baka taɓa ganin su ba, baka ma san ya za a yi ka gan su ba, sanadiyar wannan taron sun zo. Dama yan uwa ne, abokan gwagwarmaya, kuma an yi zumunci, an taɓa, an yi ma juna fatan alkhairi. Gaskiya ina godiya sosai. Ina yi ma al'ummar garin Talata Mafara godiya. Ina godiya a madadin shi Dr. Mika'ilu Barau, muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma duk inda mun kai kurakurai ko kuskure, don Allah a ci gaba da yi mana private ko a kira mu ta waya a faɗa mana wuri kaza ku gyara. Muna godiya sosai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Bakin mu da suka zo a irin da Prof Ismail Tsafe, dan uwana, ya yi ƙoƙari na muka kwana da shi domin tattauna wasu muhimman batutuwa, ya ba da gudunmawa sosai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Inda waɗanda muka yi ma ba daidai ba, sai an samu wannan rai dangin goro ne, muna neman su yafi muna, mu ma mun yafi musu. Bakonka da ka gayyato ai rahama ne. Bahaushe ya ce bakonka annabinka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.